To an samu matsala, kaji matsala ta farko. Idan mutum har shiriya ta bayyana gare, ya karanta ko an karanta mai ko ya tambaya, ya yi fatawa, ai mai kaza, ya gane, amma sai ya bi don wata manufa, Allah ce to nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mai abin nan da ya jibinta maka ne, abin nan da ya zaba maka ne, to za mu jibinta mai mutu ka raba takalmin kaza. Ka hi aula dabara, za ka kare kan bata. Ba wani ai kana tunanin zuwa gaba za ka bari, za ka bari, ba ka bari. Inda dama baka gane ba ne, iya gaskiya ka kai kana jin kaza ne, to shi ke sai mutum ya gane sai ya fita. Allah madaukin sarki ya tsare. To haka a suratul Ma'ida Allah madaukin sarki yake cewa wa atiullaha wa atiur rasula, sai ce wahzaru fa in tawallaitum fa'lamu annama ala rasulina albalaghul mubin. Allah ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzo da'a, wahzaru, kuma ku yi sauna, ku yi hattara, ku kiyaye, kar ku rinka aiki cikin addini wanda babu shi a littafi, wanda babu shi a shiryan ma'aikina, shine wahzaru. Ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Kenan ka rabu da abin da zaka kirkiro ko abin da an ka kirkiro ko wani naka ya kirkiro, ka yi bi na Allah, ka yi ma Allah da'a, ka yi manzo ne da'a. Sai Allah ce to ku yi hattara. Sai ce fa in tawallaitum, in ko kuka juya baya, kuka baki tabbatun yi min da'a da manzona, kuka bi abin da wasu sun ka kirkiro ko abin da kun ka kirkiro, sai Allah ce to fa'alamu annama ala rasulina albalaghul mubin. Ku sani kawai abin da akan manzonmu shine isar da manzanci kuma bayyanannen isarwa. Kuma kaga manzon Allah ya isar, ya kare aiki, ya gaya ma kowa, ya faɗa ma duniya, mutane da aljannu, ga hanyar da za su bi su tsira, ga abin da za su yi su tsira, sannan ga hanyar da an bi ta akwai matsala a kai. To kaga a nan ma akwai kece, akwai gargaɗi. Bayan Allah ya yi kira abi nashi, abi na manzo, sai ce to wahzaru, ku yi sauna, kak ku rabu da nawa da na manzon Allah, ku bi abin da kun ka kirkiro ko wasu sun ka kirkiro a addini da sunan za a yi a samu lada, a samu yarda Allah, a samu kaza. Allah ce wallahi wahzaru, ku kiyaye, a yi sauna, a yi hattara. Shi dai manzonmu isar da manzanci bayyananne a aiki kuma yayi ya kare, shikenan ba a riƙe shi a ce ya an kai duk duniya ba a shirya ba, awa ba a yi haka. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To in kan rabu da Ma'ida ka koma suratul Anfal, madaukin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula, abin nan wa man yushaqiqil laha kenan zai zamo wa abin nan wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzon Allah a addini, ka saba ma Allah da manzo ne, kaga bid'a kenan ko? To sai Allah ya ce fa inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin azaba ne. Lalle Allah mai tsananin azaba ne. Kaga akwai me? Akwai matsala. Ka bar na Allah, ka bar na manzon Allah, kuma wai addini Allah ka kai, kuma addinin ganin Allah, manzon Allah an ka aiko shi ajjaka da Allah zuwa gare mu, kuma ka ce ba kayin na Allah mai addinin, ba kayin na dan aike ne, kai za ka kirkiro ko wasu za su kirkiro ka bi. A ba a yin haka ne. Allah ce to in har mutane suka yi wannan abin nan, suka kauce ma wannan, to lalle Allah yana da matsananciyar azaba. Suratul Anfal kenan, aya ta 13. Kaga wannan kyace ne da gargaɗinmu dangane da kiyaye kanmu daga bidi'o'i a addini. Da suratul Nur, madaukakin sarki ya faɗa ya ce falyahzaril ladzina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. A Nur aya ta 63, madaukakin sarki yake cewa allazina yukhalifuna, abin nan, allazina yukhalifuna an amri, waɗanda suke saba ma al'amarin manzon Allah. A ce manzon Allah ya ce, ka ce ku ga naku, ga na annabi daban, ga wanda kake yi daban, ga wanda kike yi daban, ga wanda kuka yi daban, kuma wai addinin musulunci kuke, kuma abin ya ci karo, kun yi taho mu gama da na manzon Allah. To sai Allah ce masu saba ma annabin falyahzar, su yi sauna, su yi hattara, su kiyaye an tusibahum fitna, kada fitina ta same su.
A ina? A nan duniya. Me ya fitina? Zukatansu su karkace. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su a lahira. In sun mutu haka nan suna akan yin akasin wani abin da manzon Allah ya zo da shi, to za su samu azaba, ma'ana za su shiga cikin wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Kaga wannan shi ma kyace ne, gargaɗi ne, jan kun abin nan kunne ne dangane da nisantar bid'a. Kirkira a addinin musulunci ba daidai ba ne. Duk wanda ke saba wa manzon Allah, to abin da Allah ya ce a ga musu kenan, su yi sauna. In ka rabu da suratul Nur ka koma suratul Fatah, aya ta 17, maɗaukin sarki yake cewa wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda ya yi ma Allah da manzo ne da'a, to yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da su gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar. Wa'annan gidajen ƙoramu gulabe suna gudana ƙarƙashin su. Ba wai maganar ba kana da bohol cikin gida ko kana da honho ba ko kaza, a'a, gulbi kuma ba wai na ruwan wanka ɗaya ba, ya ka bohol ɗinka a yi wanka, a yi wanke-wanke, ko kai ma baka iya sha. To can nan ƙoramun akwai na zuma, akwai na nono, akwai na giya, akwai na abin nan, akwai su ruwan ma masu daɗi, masu sanyi. Haka ƙoramun suke, ruwa na daɗi, ga sanyi, ga nono, ga abin nan zuma, sannan kuma ga giya. Bayarin ta duniya ba, giya mai daɗi, mai ƙamshi, ba wari, ba mai ɗaci ba ce, ana sha tana maƙuran maƙoshi, sai an nemi abin sanyi an riƙe gehe, in an kurɓa a kurɓa, ko a yi mix up. Ka rinka dibin yan kodin ka gani, shi yasa kake ganin su wanga hannu kwalban nan kuma ha yan kuloli suke yawo, ɗiyan masu kuɗin da yan kankara ciki saboda makaki. Nan ka debi ɗan giya a duniya, da mai shan Gulder da Star da tiri-tiri da whisky da menene, duk wanda ya kurɓa sai ya haka sannan ya ji kwalba, ɗaci gare ta. To giyar lahira ba haka nan take ba, daɗi gare ta. Sannan kana jin wari take, ba ma wai shi mai shan ba, ya ƙara sha ma ya taso, da ya zo kusa gare ka zaka je yana wari. Balle in ya sha burkutu daɗa kakkat kenan, iya kwakwata bin wari kenan. To ta lahira ma kamshin turaren miski take yi. To sannan kuma ba a maye, hankali bai gushewa, lahiya lau. To su ne waɗanda duk suka yi ma manzan Allah da manzo ne da'a a addini, suna bin Qur'ani, suna bin ingantattun hadisai, suka mutu haka nan, Allah ya ce to za a shigar da su gidajen aljanna. Gidajen ko sai aka faɗi wani abu na ni'imar da a ciki, biliyoyin ni'imar da a ciki. Aka ce akwai ƙoramu masu gudana. Sannan ƙarshe shi muke nema, Allah ya ce wa man yatawalla, wanda duk ya juya baya ya ƙibin na Allah da annabi, sai ya ƙirƙiro a addini, ya juya ba maganar wai Qur'ani, maganar wai hadisi, sai an ji ina Allah ya faɗa, ina manzo Allah faɗa, babu. Kawai dai a sakata, a wale, a wala, a cashe, a samu, a tara, a yi ma mutane abin da ran suke so. Allah ce to duk wanda ya juya baya, nu'azibhu kuma azaban alima, za mu yi mai azaba, azaban ma mai raɗaɗi. Kaji matsalar dan mutum ya mutu akan bid'a, to zai haɗu da azaba mai raɗaɗi. Shine matsalar bid'a. In ma bid'an mutum ba mai kafirta mutum bace, ba mai maida mutum mushriki bace, duk aikin da kai a bid'a a addini babu lada. Zaka tashi na kiyama ga ka musulmi, amma lada kwara guda babu. Gehen zunubi shi yana nan dam, lada babu, don komi bid'a kake yi. Tauhidin ka bid'a, aqidar ka bid'a, tsarki bid'a, ibada bid'a, sallah bid'a, zikiri bid'a, karatun Qur'ani bid'a, son annabi bid'a, aure bid'a, suna bid'a, komi bid'a, babu lada. Duk abin da ka ya zan da gwalgwale ba amsa. Mujaddadi ya gaya mana Ihya Sunna. To kaga ba yadda za a yi mutum ya tsira sai ya tafi. In ya so daga baya sannan mutum ya fita. To wannan yana daga cikin gargaɗi da kyace da Allah maɗaukin sarki yake muna dangane da mai nisantar bid'a. To ka saki suratul Fatih ka koma suratul Muhammad, aya ta 33, maɗaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, to ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzo da'a, kar ku lalata ayyukanku.
Kaje yadda Allah ke rufe ayoyin: kak ku lalata ayyukanku. Oh, kenan in ka ƙiyin aikin addini, an ka lalaba Qur'ani babu, kaga babu na Allah ko? An ka lalaba a hadisai ingantattu, sunna annabi babu, kaga babu na manzon Allah ko? Sannan magabata na gari ba a samu sahabbai sun bi ko tabi ko atba'u tabi'ina, to an samu matsala, aiki ya zan mai lalatacce. Shine wala tubtilu a'malakum, kak ku lalata ayyukan ku addini, ku yi ma Allah da Annabi da. In ka ƙi yin wannan, to duk abin da kai bai cikin nasu, lalatacce ne. Kaji abin da Allah faɗa, Qur'ani ne. Komi kai babu a Qur'ani, a hadisi babu, magabata na gari ba su yi ba, ya lalace malam. Ka hi kanikawa iya gyara, baka gyara wannan abin. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. In ka saki wannan ka koma suratul Mujadala aya ta 20 daidai, madaukakin sarki ya ce innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, lalle wa'anda suka saba ma Allah da manzonsa, sai Allah ce ula'ika fil azallin, irin waɗannan suna cikin kaskantattu. Kaskantattu ne wanda suka saba ma Allah da manzon shi. Allah ya ce to ula'ika fil azallina, suna cikin kaskantattu. Kaji labiriya ko? Aikinka na addini a Qur'ani babu, a hadisi babu, magabata na gari addini tabi sahabbai, tabi atbata, alalabo akai a imma ma na musulunci, mazhabar da kake yi, abin da kake yin na addini, da Allah kawo alitawan mazhabar ka ta malikiya, babu. Kuna cikin kaskantacci malam. Tun nan duniya kaskantacce kake, don baka tutiya da abin. Ko an zo an ce ana neman dalili, sai ka buga dama ka buga hagu. Kaga ai kaskanci ya samu mutum. Kai ta tutiya ka tara jama'a, kai ta tutiya ki tara jama'a, a yi ta kashe kuɗi, a yi ta gine-gine, a yi kaza, amma da an tambaye ka to yanzu wannan muna son mu ji kaza, shikenan rai ya ɓaci, shikenan an shiga gaba, sai kuma bayan wata guda a shirya. Ai kaga wannan kaskanci ne. To sannan kuma ba yadda za a yi kima, mutum ba zai yi kima ba yana rayuwa kan addini, baya kima, bai kima. To balle daɗa ranar tashin kiyama, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. A suratul Hashar aya ta 4, madaukakin sarki ya yi muna gargaɗi shi ma, yake cewa man yushaqiqillaha fa inna Allaha shadidul iqab. Duk wanda ya saba ma Allah madaukakin sarki, to lalle Allah mai tsananin azaba ne. Mutum zai haɗu da azaba kenan mai tsanani. To a Hashar aya ta 7, madaukakin sarki yake cewa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai Allah ya ce wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Allah ya ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ya kawo muku, to fakhudhu, ku riƙe shi, a riƙe gigigi, a amsa, a yadda, a bi, a aikata, kuma a yi tutiya da abin, a faɗa kawai ina inda dangantakar magana ta samu. Sai Allah ya ce wa mana hakum anhu fantahu, duk abin da manzon ya hane ku, ku hannu. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Annabi ya ce a yi ka yi, ya ce a bari ka bari, to alamu ne na takawa. Don shi Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. In annabi ya ce ku yi, ku yi, in ya ce ku bari, ku bari. Sai ce to inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. Kenan in mutum bai yin abin da annabi ya ce a yi, kuma bai bari abin da annabi ya ce a bari, kaga ka da kai ne bidiya ko? To Allah ya ce a faɗa mai Allah yana da azaba mai tsanani. Ana nan ana jiran ka madakata, kuma don dole sai ka ce shi an matsalar duniya. Ka yi aula dubara sai ka mutu. Ya matsalar. Kuma ba mai binka duk wannan taron yuyuyu, duk shirme ne. Duk sai an yanka da in cikin mutum miliyan biliyan ka yi abu, ka yi tunani mana kai dai zaka kwana a gida kuma a shimfiɗa ko ka ce ma baka cika ta can kake gehe guda. Baka tunani kamin ta kwan ka shiga kabari. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya sauwaka ko abin nan. Kawo min waya kusa kan mu ta tahiya ba mu wuce lokaci, inda ina caji ba ni ko karamar waya kusa da ni. Allah ya sauwaka ya tsare mu. To bayan mun ji wasu daga cikin ayoyin Qur'ani da Allah madaukakin sarki yake muna kyace da gargaɗi dangane da abin nan, dangane da bid'a a addini, to za mu ji wasu daga cikin ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi na farko akwai hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi.
Abin nan, ruwayar Imam Bukhari, Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, yake cewa lallai manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba." Annabi wata rana ce masahabbai, duk al'ummata, ummatul ijaba, ma'ana mu musulmai da mun ka karɓa kiran annabi. Annabi ya ce to duk al'ummata musulmai za su shiga aljanna, sai wanda ya ƙi, ya ji baya son aljannar. To sahabbai sun yi mamaki. Qalu ya Rasulallah, wa man ya aba? Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, wa zai ki shiga aljanna? Qala man ata'ani dakhala aljanna. Annabi ce duk wanda ya min da'a, to wannan zai shiga aljanna. Sai ma ka ce dakhala, itibaru ma sai kun bai ce ya dakhulu ba, sai ce dakhala, ya shiga aljanna. Sai ce amma wa man asani faqad aba. Duk wanda ya saba mai a addini, akasin abin da na zo da shi yake yi, to wannan ya ki aljanna. Ka ji gargaɗi na farko, duk wanda addini bid'a yake yi, to an samu matsala tun nan, ka zaɓa ma kanka hanyar zuwa jahannama. Da hanyar manzon Allah da hanyar bid'a ba su haɗu. Ka ji abu na farko, hadisi ne ingantacce, yana Sahihul Bukhari. A bayan shi, a hadisi na biyu, akwai hadisin Jabir dan Abdullah, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da su. Jabir dan Abdullah yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi khutubati. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yana faɗa a cikin huɗuba tai. Zai yi huɗuba Juma'a ko makamancin wannan, to yakan faɗa sai ya ce mi? Ya ce yahmadullaha wa yuthni alaihi bima huwa ahlu. Ce to yakan yabi Allah. Manzon Allah yana farawa da yabon Allah, abin nan, sannan kuma yabon nan da irin abin da ya cincince shi. Bayan haka nan summa ya ƙulu, sannan manzon Allah sai ya ce man yahdihillahu fala mudilla lah. Sai annabi ya ce duk wanda Allah ya shiryar ba mai iya batar da shi. Kai duk dubara da zaka yi ba zai bace ba. Wa man yudlil fala hadiya la. Sai annabin ya ce duk wanda Allah ya batar ba mai iya shiryar da shi. Kai ta wa'azi, kai ta karantawa, kai ta dabara, kai ta bin duk abin da kake ganin, duk wani uslubin da zaka bi, da Allah ya riga ya sama mutum sam cewa wannan batacce ne, haka zai kare akan bata, shikenan an kare, kaddara ta riga fata. Manzon Allah bayan haka nan sai ya ce inna asdaqal hadisi kitabullah. Sai ce mafi gaskiyar magana shine littafin Allah. Duk wata magana da kake jin ta gaskiya ce, to littafin Allah shine mafi gaskiyar magana, don magana Allah a ciki. Yace sai ce wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi kyawun shiriya sai ce shiriyar annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai ce wa sharral umur, abin nan, wa sharrul umuri, nan ya zo da raf'a a wannan riwayar, shine muhdathatuha. Sai annabi ya ce mafi sharrin al'amurra, bi ma'ana fi dini, a cikin addini. Sai annabi ya ce muhdathatuha sune al'amuran da an ka kirkiro a addini, a Qur'ani babu, hadisai babu, magabata na gari ba su yi ba. Sai annabin ya ce wa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro a addini bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan bid'a a addini bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma kowace bata wuta ta yi. Hadisi riwaya ce ta Imamun Nasa'i, yana Sunanun Nasa'i. Imam Muslim yana da irin wannan riwaya din, amma akwai lafuzzan da yake babu su a nashi, wanda a riwayar nan ta Imamun Nasa'i akwai ƙari wanda babu a Sahihu Muslim. To kaga wannan shi ma gargaɗi ne cewa mafi sharrin al'amurra a addini waɗanda aka kirkiro, kuma duk abin da aka kirkiro a addini bid'a ce, kuma kowace bid'a bata ce, sannan kowace bata wuta ta yi. Kaga akwai matsala. Wannan jan kunne ne na ƙarshe dangane da me? Rabuwa da bid'a. Don haka mu yi ƙoƙari musulmai, mazanmu da mata, yare da manya, kowa, da malamai da almajiran malamai da waɗanda ba su ba, mu raba kanmu da bid'a a addini. Kowa ya ƙoƙari abin da zai yi addini lalle yana da madogara, imma Qur'ani, imma hadisi, imma magabata na gari ko sauran a'imma, Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad. Ka kawo kuma lalle abin nan da ka kawo a Qur'ani, To kawo tafsirin Qur'anin da aka ce eh, abin nan da kaka ka faɗa kake nuhi shine ake nufi. Kawo hadisi, haka din ne abin da ka faɗa shi din ne, eh, haka din ne. To shikenan an fita, babu wannan bid'a ne inda addini. Matsala ta samu. Ka kirkiro bata, kuma ƙarshen wannan bata wuta an kai. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To haka ma hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda kusan shine hadisin da ya fi kowane hadisi fiddowa da matsala filin wuri na kirkiro al'amari wani abu a cikin addini. Sananne ne gare mu wanda Aisha take cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu fi amrina hadha, cikin al'amarinmu wannan, ma'ana addinin musulunci, ma laysa minhu, abin da babu shi a musulunci, shi ya kirkiro abinai, annabi ya ce fa huwa raddun, to wannan abin an maida mai, ba'ana mardudun ilai, an maida mai aikin da ya ba za a karɓa. Wannan ruwaya ta Bukhari da Muslimu ce. Akwai ruwayar da Muslimu ya kaɗaita da ita, duka dai daga ita Aisha ɗin. Manzon Allah ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki cikin addini wanda ba umarnin mu ciki, to fa huwa raddun, aikin an maida mai. To wannan ruwayar da Muslimu ya kaɗaita da ita, to ta fi waccan ta sama da suka yi ittifaki shi da Bukhari a ruwaya, ta fi ta tsuke bakin, kuma ta fi hidda abin filin wuri. To amma duka in ka haɗa su hadisin guda da waɗannan ruwayoyin, to iyakar abin a zo a gani kenan, babu yadda za a yi mutum ya ta ga wannan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Wanda ya kirkiro kaza nan, kuma wanda ya aikata wani aiki a addini. Bayan shi hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna ciki illar bid'a, mutane su saba ma manzansu su yi gaban kansu, ana haɗuwa da matsala. Kaga hadisin Aisha an nuna muna aiki za a yi me za a maida ma mai shi, don manzon Allah bai yi umarni ba. To a hadisin Abu Huraira shi kuma yana jawo a jikkata mutane, ƙirƙirowa addini, a saba ma annabi, ana yin abubuwan da aka ga dama a addini, to yana sa musulmai su shiga gwagwagwa, su shiga halin kakani ke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, in ji Abu Huraira, da'uni ma taraktukum, ku ƙyale ni matuƙar na ƙyale ku. In na faɗa muku, na faɗa muku, kuka ji na shiru ban ce komai ba, ya ce masabato kuma ku ƙyale ni ku shiru. Wahayi abin da aka aiko ni da shi na faɗa muku, to ai shiru, kada ya ta damu na, to kaza yayi kaza fa. Sai ce inna ma ahlaka man kana qablakum bi su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Sai manzon Allah ya ce kawai waɗanda suke gabaninku, al'ummomin da suke gabaninku, to sun halaka ne bi su'alihim, ta dalilin tambayoyinsu, ta dalilin tambayoyinsu, tambaya ya ƙure, suna tambayan annabawansu don su ƙure su, ba ka ce kaza ba, to biya kaza, da kuma tambayar da ko an ba mutum amsa ta baya aiki da ita. To shine ma'anar cewa waɗanda suke gabaninku sun halaka ne ta dalilin tambayoyinsu, sannan waqtilafihim ala anbiya'ihim, kaji abin nema, da saɓawarsu ga annabansu, ma'ana da saɓa ma annabawansu da suke yi. Annabinsu ya zo musu da kaza, su ko sai su aji wanda annabin ya zo da shi, sai su yi abin da ran suke so, su yi abin da wasu nasu suke so, suke jin daɗi. Annabi ya ce to wa'annan abubuwa biyu suna daga cikin abin da ya halaka waɗanda suke gabaninmu na al'ummomi, saba mami annabawa. To haka mu ma ake yanzu, don ana saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana shiga halin kakani kai kamar da ake yanzu. Sai manzon Allah ce fa idza nahaitukum an shay'in fashtanibu, in na hane ku daga wani abu to ku nisance shi, ba wai ku aikata ba, kuma nisanci abin ko kusa da shi ka ku zo, bale ku rubta. Sai ce amma wa idza amartukum bi amrin, in na umurce ku da wani al'amari, To fa'atu minhu mastata'tum, ku zo ma abin, ma'ana ku aikata shi iya iyawarku. Manejin ka kana iya kai shi 220, kakka tsaya 80. Ku aikata mastata'tum, iya iyawarku, ku kure manejin ku wurin aikata abin da na umarce ku yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi riwaya ce ta Imam al-Bukhari da Muslim, ingantaccen hadisi. To abin nema ciki, waɗanda suke gabaninmu daga cikin abin da ya halaka su, tambaya ‘yar ƙure da suke ma annabawansu don a kunyata annabawa. Ba sun zo sun ce ba a kaza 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 ba, to sai a rinka tambaya don a ƙure su. Sannan da saba ma annabawan, ga abin da annabawan suka zo da shi amma ba shi suke yi ba. To shi yasa bayan annabi ya faɗa sai ce to ni in na umarce ku da wani abu, abin da in na hane ku da wani abu, ku nisance shi. Kaga in mun ka zo mu abin ba mu nisance shi ba, mun saba mai, mun saba mu annabi. Sai ya ce mana kuma in na umarce ku da to ku zo mu abin nan ku aikata shi iya iyawarku. Kaga in an yi haka shi annabin ba mu saba mai ba. To in muka ƙi yin wannan mun saba mai, mu ma irin abin da ya same su zai same mu. Illa abin da bambanci, mu ba a halaka mu, mu al'umma annabi, kamar da aka halaka sauran al'ummomi, saboda mu ne al'umma ta ƙarshe. Bayan mu ba wata al'umma, bayan annabi mu ba wani annabin da za a turo. Me zai faru? Allah maɗaukin sarki zai ɗanɗana muna kuɗa a rayuwarmu. Sannan in aka same shi kuma ba a tuba ba, ɗanɗana kuɗar da yake muna bai zamo wa'azi gare mu ba. Mu tuba, mu bar abin da muka yi mara kyau, mu dawo saba ma annabin da muka yi, mu bari mu dawo mu bi daidai. In haɓa mu tuba ba a bari, in wagga jarabawa ta wuce, wagga za ta biyo. In wagga ta wuce sai an yi murna, ai an huta, ba a ƙare ma hutun ba sai wata sabuwa ta dirka ko. Haka har radda an ka koma ga Allah, in mutum koma yana saba ma annabin, sai ya iske abin da ya yi, shi kuma sai a rinka mai azaba ta shi cikin kabari kamin tashin kiyama. Kaga wannan illa ce. To yana cikin illa ta saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana rayuwa kan bid'a, illa ce. Ba hutu, kai da kanka ka sani baka zama lafiya, don kullun cikin ɗar ɗar kake. Kullum mutum na rayuwa kan bid'a ɗar ɗar yake ciki. Shi da kai da ya san abin da yake yi, ya sani ba addini ba ne. Duk mai yin bid'a, ita ma mai yi ta sani, su ma masu yi sun sani. Kuma ɗar ɗar ka a tambaya a ce ina dalili. Shi yasa duk waɗanda suke rayuwa akan bid'a, jagororin bid'a, sai suka sa ƙa'idodi sama da shekara 1000, ba magana yau bace, cewa ba a tambaya, wanda kake gaba ne ba ka tambayan malaminka. Kawai za ka zamo kamar gawa gaban mai wankinta. Duk inda ya ce a can ɗaya za a yi, a rene ya yi, a bari a yi tambaya mana ga manzo Allah, Allah na cewa wa yas'alunaka wa yas'alunaka, to ba a tambaya, baka hito hili na ba, can kake cikin su, hito hili ka gani, a can hake cikin su gawawwakin da aka daga hannu ɗaya a sake, a sake daga kafa a yarbe, a sake juyawa a kihi, a mai suwa rairai, dawo cikin rayayyu ka gani. Cikin gawawwaki kake, shi dalili, kina cikin gawawwaki ne, kuna cikin gawawwaki wanda ba su motsi sai inda kuka juya su. Dawo cikin rayayyu ka gani, za a tambaye ka, ba wai tambaya ba ma, har kure ka sai an ce ma ƙarya kake kirkirowa kai. Awa Allah madaukin sarki ya tsare mu. To kaga mu ba sai an ga mu yanzu ana nan cikin jarabawa. In an shiga wannan ta wuce, wannan ta zo, mutane sun kasa gane abinda da ake cewa a zaɓi shugaban ƙasa ne, in ya zo komai zai tafi. A dama dai ake yi, a zaɓi ne, in an kai kaza kaza zai kai, da Allah a sa dai a samu kaza, ai an kai kaza komai zai wuce, komai an kai ba abinda zai wuce. Sai mun dawo wannan maganar ta annabi ita ce ke gaskata akan mu yanzu, wagga da ire-irenta suna nan birjik, ire-iren su ne ke gaskata akan mu. Ana saba mu annabi mutum hai su wanda ba musulmi ba ita ma batun su. Su karen su suke ci ba babbaka, wanda duk ba musulmi ba shi duk in kaga ya sha giya yayi zina, malam duk ciki ne. Kafircin da yake akai ya yi zinar da yake, ya fi kaza da yake, ya fi giyar da yake sha, ya fi caca, ya fi fashi da makami da yake yi. Musulmi fa a ce mai gani na annabi wai ya tunzura ya hasala. A'a, anya ko musulmi kake, kuma anya annabi kake so? Ai duk wanda mutum ke so zai yi mai da'a. Innal muhibba sun kace liman abin nan liman yuhibbu muti'un, masoyi mai da'a ne ga wanda yake so. In dai mutum da gaske yana son manzon Allah, to zai ba manzon Allah da'a. Ba ga sahabbai ba su da yake annabi suka so kakkat, ba abin da dame su. Ya su rabu da dukiya, Su rabu da iyayensu, su rabu da matansu, su rabu da ɗiyansu, su rabu da danginsu, su rabu da kaza da kaza. Rayuwa ma inda za ta salwanta sai su sa kansu kawai ciki, saboda manzon da gasken gaske suke son shi, ba abin da ya dame su. Da irin Mus'ab ibn Umair, adiba dai kamin ya musulunta mama ta mai kuɗi ce malam, mama shi mai kuɗi ce. Kasan wani lokaci in kuna da yawa, iyaye na da yawa, ba uwa guda bace ba kaza ba, to arziki gehen uwa ya hi gehen uba mai daɗi, don yan ɗakin ɗaya aka fantamawa ciki, na uba na kowa ne. Ɗakuna in mun kai mu huɗu, mu 112 duk namu ne, amma wannan na uwanmu ce. To kai da ɗakin mama wance ba da kai ba. A in ta da su mu ɗaya ke ci, yanzu ma da ake ra mu ke fantamawa. Baka ganin na jawo motar mama ta ka ce magana banza, in dai na jawo na baba ka ce kai ma an dawo a baka. To maman Mus'ab ita adda kuɗi. Don haka Mus'ab malam in ya tashi hita da doki ne, da sirdin doki, da linzami, da abin bugun doki, da tufafin da ya sa, da takalmi, da hula, duka tumash da kalo ake yi. Ba ka da iri na yanzu. Duk abin da ke da ba ka da mai yin wannan, da hula da riga da takalmi da mota da siddin mota iri guda, ba ka da iri ne. Ko shugaban kasa bai iya yin haka ne. Mus'ab haka yake hita shi, in ya hito ya gobe in zai hito, duk kayan da ya sa kwalliyar doki ma iri, tun daga sama har ƙasa. Sai ya musulunta kawai bi manzon Allah. Radda ya dawo, Mamad ka musulunta? Eh. Muhammadu ka bai ce ta ce a to shikenan an samu matsala ne da kai. Duk kayayyaki na gaba ɗaya ta ce kai ta cikin dukiyata, ko ka rabu da Muhammad, ka rabu da manzon Allah, ko kuma ka dawo ka fanta ma. In ba ka rabuwa da shi, to duk dukiyata ka fita cikin ta, ka aje min komai ka tafiyar ka. To ka ji Musa annabi da gaske, duk dukiyar maman sai ya ashi gaba ɗai. Ba ma kai ba da yanzu wahala ɗaya ta kake yi, baka isa kullum ka canza ba har shekara ta dawo kana canji, baka isa ba. Ko ɗan shugaban ƙasa kai baka isa ba. Musa bai da kes, shi haka yake yi daga sama haka har doki ne haka suke. Kuma duk ya zube komai ya aje, ya koma gwado bargo guda gare, bargo na lage shi ɗaya gare, kamar yanzu a ce jallabiya ɗaya gare ka ko wando babu, shi ɗaya gare. In ya yi dauɗa ya cire shi ya wanke, ɓoyewa yake ya zo na zindir sai ya bushe sannan ya laga ya fito. Sai ta ga Musa bai jijjiga ba, saboda me? Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, lalle masoyi mai da'a ne ga wanda yake so. Ya hi son manzon Allah da mamashi. Malam kaji rijalu, kaji mazan ƙwarai. A'a, da ta ga bai bari ba sai ta rinka zama cikin rana. Wata rana ta sai ta yi zaune cikin rana, ta ki cin abinci, ta ki shan abin sha. Ya zo ci, a mama ya an kai? Ta ce ba na ce ka rabu da Muhammadu ba, ka babbiya ce ka kiya. To zan zauna ban ci ban sha kuma ban shiga inuwa har in mutu, in ban ma abin haɗe a ce bakin cikinka ya kashe uwarka. Yaya yanzu ba haka ake yi ba? Ai kaza a ce a ai kaza. Haɓa malam, ka ji an ce mutum a haɗa shi da wane bari ba addini yake ba da ka je yawo sama ta rubto yau duk mutum wurin Allah shi ya maganar. Musa bace mama ta ce ya ce wallahi wallahi ki shiga inuwa ki ci ki sha. Mama ya ce wallahi ki shiga inuwa ki ci ki sha. Ya ce na rantse miki da Allah in rai dubu gare ki suna hita ɗaya bayan ɗaya, ce wallahi sai sun kare ki mutu ba ni barin bin Muhammadu. Kaji maza ce wallahi ki shiga inuwa ki yi zaman ki kuma ki ci abinci ki sha, ba wai rai guda ba ki ban min haɗe. Oh, sannan bi Allah da annabi me abin haɗe? Haba malam, duk Sokoto ta ƙare saboda ni na bi Allah da annabi. Awo haka ake so. Kamance mujaddadi ya banda kunne banda hure Sokoto datsawa ya riƙa yana kisa saboda me? Saboda Allah da manzo ne. Ni an kai baka ga in ka tutuba sai ka ce shehu don baka gane ba. Shi datsawar yayi da ta gano da kanta ta kwashe ta koma inuwa, shikenan an karaba. Ta rinka abin ta kamata da Mus'ab, shikenan. Wannan gwadon shi ɗaya yake rayuwa da shi, in ya ƙare da ke yake samun wani ne in ya tsufa. Haka aka yi har mutuwar shi, har aka je wurin jihadi ya rasu, ya yi mutuwar shahada. Ka zo sa shi cikin kabari, In an jawo wannan bargon nashi an ka ruhe mai kai, sai ƙafafu su hito. In an ka sassauto an ka ruhe ƙafafu, sai kai ya hito. An ka ce manzon Allah bargon ma fa da yake sa bai ruhe mai daga kai a ƙafafu. Kadiba shi annan bon duk samari in ya hito babu iri ne, duk in ya hito ba iri ne. Amma shine ya dawo wannan mayafin ma bai yi mai, saboda ya yadda ya bi manzon Allah. Manzon Allah ce ku rihe kai ne, abin nan kai ne, wajen ƙaho ne ku ɗebo haki kusa. Wasu sahabbai suka ce kai mu muna ganin wa ayan nan da ta sauka da Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Suka ce muna ganin ga Mus'ab ta sauka da ire-ire ne. Ce muna ganin shi ne lalle sun yi ma Allah gaskiya ga alƙawalin da suka yi mai, sun yi tsaye kyam har mutuwa ta zo musu suna akan addini har zuwa ƙarshen aya. Kun san yadda aya take. Yace muna ganin Mus'ab ne da ire-iren shi ya tafi gashi nan ya tsaya kuma babu wani abu da ya moru da shi a rayuwa, to zai yi ka fantamawa a lahira, zai yi ka fantamawa a lahira. To ka gani haka ake, duk mai son mutum da'a yake yi shi. Eh, ba a yi. Baka ga yarinya ba in ta so mutum sai ta gudu ta ba uwayenta ta tsere, don an ce za a haɗa ta da wanda ba ta so, a raba ta da wanda take bi. Haba malam, ni ma na haiso in shiga uwa duniya akan manzon Allah. A yi ta sacin network busy ka wanda gane. Budurwa dai gudu ta ba uwarta da ubanta don wa saurayi, babu dangin uwa balle na uba da shi. To balle ni don na bi annabi aka yi min magana banza da yi. Wata budurwa ma ta gudu karuwanci take don me? An hana ta, an raba ta da wanda take so. To balle ni da annabi na bi kuma sallah nika, zikiri nika, karatun Qur'ani nake yi. Haba malam, me ya matsala? Ba matsala ko ka ruhe da ni har duniya ta tashi. Wanda ke zake ni ba ma san da kai ba. To haka ake yi. Don haka mutum ya ce yana son annabi amma bai bin na annabi, ƙarya ne malam. A wannan ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. To kaji misali guda, irin waɗannan suna nan birjik, waɗanda sun gasgata cewa lallai suna son annabi da gasken gaske. Muna da hadisin yanzu wannan mun ji illar saba ma annabi, daga ciki akwai haɗuwa da me ta taɓurza a rayuwa. Kaga yanzu duk Najeriya muna da cikin, musamman Najeriya mata arewa. An yi Boko Haram sun tafi, matsalar su ta lafa. A'a, Ebola ta taho, kaza kaza ta tafi. A'a, ana nan ciki bandit su ma sun ka bayyana. Ana ta fama, ana nan sai ga corona. A'a, ko ina kowa nesa da nesa. Ana nan ana matsalar corona sai ga rashin cash, babu cash. Kana da biliyan guda banki a ce 20,000 za a baka. A ka ta yi abin da za ka yi ta kai 20,000 an naka. Ka gani? Wai mutane ba su ganewa. Ana nan cikin babu cash sai ga cash sun samu, yanzu kuma babu mi. Babu abin masarufi, abin da ake so, abinci, abin sha kaza, ma'ana abinci ya gagari mutane, tufafi, abubuwan amfani na yau da gobe, dole rayuwa sai sun ka zo sun kai tsaye. Ga cash ɗin nan sun dawo hannun kowa, amma kuma abin masarufi babu. Halin ka gani kai. Ana nan ciki ana jin kaza kaza, an yi Ramadan, an hito addu'o'i da ibada, ana gani a ai yanzu ana nan ana so kuwa ma ɗan guta mata yi ba Hausa sauƙi, ai tafi ake, sai an ka zo babu maito, babu foil. Shi ko da man in ana zo na lafiya lau, duniya garo take, da an ce mai an shiga ciyan mai ko mimi ya kai tashi ya kai, shikenan hannu agogo ya koma baya. Kuma ka san yadda muka Sokoto ai, ko mai arhan ya zo ai mala Allah da ya sauƙaƙa, kuɗin lita za ta hange ba ta dawa yadda ake so. Shi an matsalar mu Sokoto, mu kowa wannan matsalar da harkar kasuwanci ba ruwan kowa, wai kowa ya samu, kuma wai ba su ganewa, ana ta gobara wai ba su ganewa. Nan very recent wa cikin azumi fa kawai gehe yan mashe tashi shago 100 da wani abu. Ba ku ganewa, kar ku gane, sai kun tara Allah zai sa wuta ciki. Kan wanda ya kasuwanci yadda ya kamata, ko haɗa ka da info 19 ka ji yanzu samu za ka kawo 100,000 kaza, kawo miliyan kaza, sai ka sa su zarge, ka neme su sama da ƙasa babu, ka kira layi babu, ɗan kamfanin da sun ka buɗe ka shiga social media babu, hili kawai za ka gani, sai ka dahe kawai a ce eh a 100,000 na an ka ba su, za su kawo 10, shi kenan zai ce kun kula da shi kawai.
Ka gani, shine abin shi muke ciki annan nan, kowa nan na ji a jikin shi, da wanda adda kuɗi don da kuɗin kaman babu. Kuɗin ka ji ga miliyan 100 kana son mai babu, ko ka zo bakin gidan mai ba amma san ka iso ba, ko ta ce kake ana can ana cincirin da kamar kiyama ta tashi, ba wanda san da kai. Sai ka yi awa 4 sai a jaket a ce mai ya ƙari. Kai, subhanallah, ka rasa ina za ka na. Shekaran jiya haka mun ka taso bayan sallar su, bayan sauran azkar ma kan mashin mun kai daga can Dambo mun kai, to hannan mun ka kawo har gidan magana kalan bai raina daga inda ba buɗe ba sai inda kai da kanka ka san ko ka bi layi mai bai isa gare ka. Mun ka buga hakon nawa babu. Don ka je Kwannawa ma, duk inda ka ga taro nan cikin gari, to gara nan da Kwannawa. Mun ka koma gurin gurin, me ya faru? Ba abin manzon Allah. To ai ta yi rayuwa dai ba ta daɗi, kowa zai ji a jikin shi. Masu bin yan kaɗan su ko sai su yi haƙuri. Dama Allah ce wattaqu fitna allazi la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina in ta zo ba ta shafa inda suka jawo wuta su ɗin, a'a, kowa shafewa take, da na ƙwarai don da ba na ƙwarai ba. Da an ce gaba Allah, shi Allah zai rabe. To shine amin ka wanda ya bari jiki magayi, ai ta yi haka nan ake kasuwanci, ba a kwatanta mutane da sun kaga dama suke yi. Wani bai ma son a gaya mai ga yadda an ka ce a kasuwanci a shari'a, bai ba abin da wai shi adda kuɗi ne. A kai ko da kai da kuɗi, kai ma ka san akwai masu akwai mai ku ƙarya kake magana, ka da kuɗin ka ƙarya kake yi. Kamin haka ayi sadda baka da, za a yi sadda baka da. In dai rayuwa ta yi ma tsawo, za a yi sadda za a yi baka da, sai an taimaka ma, ko sai ka tara kana ji yanzu yawwa za ka ɗauki dama ka aza bisa hagu, mala'ikan mutuwa ya sa ma ƙafa kawai a wuce da kai, shikenan. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To kaji wannan. Bayan shi sai hadisin Anas dan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah hajaba taubata an kulli sahibi bid'a hatta yada'a bid'ata. Yace manzon Allah ya gaya muna cewa lalle Allah maɗaukin sarki ya sha makance tuba daga dukkanin wani ɗan bid'a. Mutum da ilimi ne, malami ne ko ɗalibi ne, ko yana sauraron karatu ko ya yi fatawa, an ba shi amsa ya gane, amma bai bi, zai yi abin da rene ke so a addini ko abin da wani nashi ke so. To annabi ya ce irin wa'annan Allah ya sha makance su daga tuba, ba su iya bari su dawo su tuba su bi tafarkin annabi 100% ba su iya bari, saboda da gangan suke yi, kuma sun ja wasu sun kifar. Allah ba su ne bane bai bari mana ka kifar da ɗaruruwa, dubbai, millions of peoples, sannan ka tsallake ka gudu dai za ku tare. Sai an yi la'ancece ne a cikin wutar jahannama da kanji Qur'ani Allah faɗi, sai an yi haka ne. Ka gani, tuba ma idan mutum na bid'a da sani ne, to yana da wuya ya dawo kan bid'a, zai kare cikin wannan batar. In jiwa in ji manzo Allah, hadisin Anas dan Malik, hadisi ne ingantacce, yana Sunanul Kubra ta Imam al-Baihaqi, haka ma yana abin nan littafin Imam Tabarani da kuma isnadi mai kyau. Albani ma inganta hadisi, ya ce hadisi ne ingantacce. Kuma ka dibi tarihin duniya ka gani, shekara 1000 da suka wuce har ya zuwa yanzu, ka lura duk wanda ya shahara akan bid'a kuma mai ilimi ne ba jahili ba, yana da wuya ya dawo, sai ‘yan kalilan, an samu ‘yan kaɗan wanda Allah ya magam da katar. Kaga yana yawa cikin ransu ila suna da manufa, abin da ya zama wanda abin da ya zama irin Abul Hasan ko Al-Ash'ari. Kaga shi daga cikin abin da ya kai shiga bidiyar, mijin mamashi wanda ya tashi hannu ne dan bid'a ne, tun ba tsace ga wutacce bijinin dan bid'a ne, hannu ne ya tashi karatu da komai haka yi haka haka zuwa sai da yabba shekara 40 baya, sai Allah ya taimaka sai ya dawo ya bari, sai ya rubuta a littafin Al'ibana an Usulid Diyana. Ka shiga ciki ga yadda yake kwanci aqida ta ahli sunna wal jama'a. Saura na hanzu wai su Asha'ira ne, ai ma Allah bai sama bai kasa bai da gaba bai da baya ba dama ba hagu ba kaza ba kaza bai shiri. Ash'ariya ce shi habul abul abin nan Hassan al-Ash'ari ya bari. Sai ko gobe ka nemi littafin Al-Ibana an Usulid Diyana ka ji abin da a ciki. Ya ce kai, mun daɗe muna ɓanna ma kanmu lokaci, mu ce an ce a ce muna an ce falsafa surutun banza, mun banna Allah da manzon shi.
Kaga Allah mai gamdakatar. Imamul Ghazali mai Al-Ihya'u Ulumuddin, shi ma Allah mai gamdakatar. Tun bin jimina ne Ihya Ulumuddin, akwai abin wawura, akwai abin da yake na zubarwa ne bola. Ga hazaka, ga ilimi, amma ina daga ƙarshe sai Allah ya taimaka, ya tuba, ya rabu da hanyar sufanci. Ka dibi tarihi, ka dibi siyar na Imam Zahabi. Ko da Imam Ghazali ya rasu, ko da an ka zo an ka iske shi ya rasu cikin rashin lafiya, Sahihul Bukhari gashi ya faɗi a gaba ne, yana riƙe da shi, yana nazari, yana kwance, yana dibi, ya zube ga jiki ne ya faɗi. Shi ma haka ya ce mun banna makan mu lokaci, mu ce an ce an yi kaza, an yi kaza, mun ba abin da yake shi. To yana da ƴan kalilan kake samu irin wannan sun dawo. Mafi yawa masu dawo waɗanda daman ba su da ilimi ko ba su gane ba, suna biyar wasu ko wani, suna gani ai wannan malami ne, ɗalibi ne kuma na Allah, suna ganin za su fita, sai abu ya zama wani. To irin su ne daga baya da sun gano sai ka gaɗe sun jaye, ana ta yuyuyu, taron yuyu da su taron ko da kaka yadawa babu su, daman su Allah suke nihi. To yanzu sun gano sai kaga sun jaye, sun ƙara gaba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To kaji wannan haɗari yana cikin illar bid'a. Allah hana mutum tuba kai, in dai mutum da ilimi na yi ya zaɓi bid'a, to yana da waya mutum ya dawo, yana da waya. Ka dubi abin da Inyasi ya faɗa cikin littafi ne da muka taɓa karantawa ne, Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Kadiba yadda ya faɗa, ya kawo cewa bid'a ba wani kaza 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 ce, kullu bid'atin dalala, ba wani ga mai kyau, ga mustahabbiya, ga makruhiya, ga zace duka kaza ne. Yace in kuma akwai mai wani dalili akan kashe kashen bid'a ce, don Allah a taimaka musu. Ƙarshen littafi ya ce to muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya wanke mu da zukatanmu masu tsatsa da komai. Amma yaya haka ne ya tafiya. Tun ba tsaccen malami ne, masani ne sosai, tun bai balaga bai haddace Qur'ani, tun ba tsatse ne, duk inda ya shiga lafiya. Yana da kujera a Rabitatul Islam, yana da kujera a Saudiya ta manyan manyan malaman duniya. Kamin daga baya su gane aqida ta sun ka kawo shi. Ka gani? To haka abin yake, saboda mutum ya san abin da duk inda an kai to da inda za ana ya san da ka buɗe baki kace za ka yi magana kan kaza, in sauti da kai ma sai zai ji cewa to ko sai aya kaza da kaza sun zo. In kan ba su zo ba, malam bai kai malam ba, kuma sai su zo. Ce to an shiga hadisi, lalle sai hadisi kaza da kaza ya zo. An shiga ce lalle maganar malai sun zo da kaza, sai kuma a faɗo, amma bai bari. Zo kace kaza, ce kai kana nuhin kaza ko a ce ya ce to mu ba mu yin haka ne, ba haka nan muka yi ba. Kaga ya gane abin da kai kana fara, to Allah ji kan malam kaza, ce kai dakata, kaza kaka ne ko ce mu ba haka nan muka yi ba, nan ga yadda muka yi. Kaga ya gano, ya san yadda kai. Me ya matsala bai bari rayuwar duniya ya zaba sama da ta lahira. Ya fi son ya more, jama'a su taru gaba ne, a tara mai, ya ci ya sha, wanda duk ya kaso a bashi ya aura, shi ne yake so a ɗauki noyi ne da iyali ne da komi, bai da matsala. In aljanna ta yi bace mai, shi ne bai da matsala, ba dai ya more nan ba, to an ta duk abin da za a yi a ji a yi. Allah madaukin sarki ya tsare. To mun gangaro, ina ganin sai mu yi wuturi, mu yi mara da hadisin Abu Najihin Al-Irbad ibn Sariya, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Baban abin nan naje Irbadu dan Sariya yake cewa wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. Ce manzon Allah ya muna wa'azi, wa'azi na ƙarshe, wa'azi na ƙarshe, ya kai makura ga muna wa'azi. Yace wajilat min halqulub, zukata sun tsorata, sun razana game da wannan wa'azi da annabi ya rana. Wa zarafat min hal uyun, sannan idanu sun zubar da hawaye, mun yi ta kuka. Fa qulna ya Rasulullah ka annaha mau'izatu muwadda'in fa ausina. Saboda ma tsoro da suka yi, suka ce kai, wanga wa'azi kamar wa'azin mai ban kwana, kamar rasuwa za ka yi shikenan ka shiga gida ba mu sake haɗuwa. To yi muna wasiya tunda al'amari ya zama haka. Yanzu kaga ba wa'azin ne zai kawo mana ba, wani abu yake son ya kai gare. To suna cewa annabi ya musu wasiya, qala, sai annabi ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina yi muku wasici da tsoron Allah mai girma da buwaya, ku bi dokoki nai, abin da ya hana ku ku bari, shine taqwar. Sai ce kuma wasam'i wa ta'a, ina muku wasiya da saurara ma shugabanninku, ma'ana jagororinku a addini da jagororinku na mulki.
Ku rinka saurara musu in suna magana, sannan ku yi musu da'a abin da suka faɗa in bai ci karo da na Allah da Annabi ba. Sai ce wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da ko an shugabantar muku da bawa, ba ma ku ku zaɓe shi ba, aza muku shi akai, kuma bawa ne ma ba ɗa ba. A can wata ruwaya ma habashiyun, ko bawa ma baki, ɗan na Afirka, ɗan Ethiopia, baki ma, ga ko harare Larabawa, ga shi bawa kuma tilin, kuma an aza muku shi ne. Yace in dai ya yana faɗa ku saurara, in babu saba ma Allah da Annabi ciki, ku mai da'a. Kaji biyu. To sai na uku, sai ya ce musu fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Yace to yadda lamari yake, wanda duk rayuwa ta yi tsawo cikin ku, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Ana musulunci ka ga wanga ce shi musulunci ne zai bi na Allah da Annabi da magabata na gari. Wanga ya ce a'a, shi na Allah ɗaya ka bi, Qur'ani ɗaya zai bi, magana hadisi kala kato bai bi, magana wai ga magabata ijtihadi bai bi. Wani ya ce shi musulmi ne, babu ruwa ne da na Allah, ba ruwa ne da na Annabi, abinda wasu suka tsara ai shi shi ɗaya zai yi, kuma addinin na Allah zai yi, amma dai abinda suka tsara shi zai yi. Ka gani? Aka ta gani abin wayanda suka yi da kuma musulunci, wasu ko so ce kai kundin ma gaba ɗaya, kai ba ma kundin ba, manzon ma da an ka turo kuskure aka yi, Jibrilu ya samu confuse ne, wajen wani aka turo shi, wajen Aliyu bin Abi Talib aka turo shi, ya zo zube ma Muhammadu dan Abdullahi. To daɗa kai ka gane ko kuma duk musulunci ake. Sannan Qur'ani da manzo Allah ka cewa ba shi ba ne, duk wannan soki burutsu ne, an ƙara ciki, an rage, an cire, an kaza. Qur'ani dai yana nan, za a zo da shi ƙarshe. Kuma wanga da zai zo da shi babu shi, shi wanda aka cewa zai zo da shi babu shi, babu Qur'ani. Kuma duk musulunci ake. Wai manzon ma ba shi din ba ne ake nufi. Kuma wanda suka yi dakon addini suka yada bayan ya rasu, Allah ya zaɓa mai su suka haɗu tare, su ma duk ana jin kai duk ɗan iska ne, duk sun yi ridda, duk in banda mutum uku. Su ma na addini ake yi. To ai wannan saɓani ne, abinda Annabi ya faɗa shine ke ta tafiya. Wani ya zo addini yake amma bai sallah, wai duk annaba da manzanni su yi sallah amma shi bai sallah. Allah ya ce kawai wa aqimi salata limi li zikr, don haka kawai ai su suna tuna Allah kullum, zikiri suke yi. Ka je Kaulaha zaka ga irin su zazzaune tilin tilin, an yi baki kamar zunubi, carbi mai dubu tun daga wuya har ƙasa. Da lokacin sallah ya ba a sallah, za a harraka a harraka, ce Allah ya ce a tsaye da sallah saboda zikiri tunawa da shi. Sun yi sun kare. Ga manzo Allah na sallah, duk da nafilar dare sai kafa ta kumbura, ka rasa gane wai kuma mai wannan wai ba batacce ba ne. Kai yanzu da kake wannan yadawa don a ganai a jaye mai, wai kai zaka tada zaune tsaye a wucewa kwance ta za mu taso tsaye mu. A to bayan Annabi ya faɗi wannan, ya ce za ku ga saɓani mai yawa, sai ce to fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ce to ina umurta ku da shiriyata da shiriyar khalifofi shiryayyu kuma masu shiryarsuwa almahdiyyin. Annabi ce to da an kai wannan lokacin, wanga ya ja musulunci ya kai yayi nan, wanga ya ja yayi nan, wanga ya ja, irin misalin da na bamu. To ka ƙyale dai, ka bi shiriyar Annabi da sahabbai ne waɗanda guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ka bi su kawai. Da ka samu a Qur'ani an ce fanima, babu Qur'ani hadisi Annabi ya ce an ga ta yi ta yi, babu Abubakar, Umar, Ali duka huɗu sun haɗu akan abu guda, ko su uku ko biyu ko guda daga cikin su ya kaza, ya abinka kawai. Annabi ce to kun ji abin. Yace kuma wannan shiriyar tawa da tasu, addu alaiha bin nawajis, ku cije ta da haƙura na ƙurya. Sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, shi muke nema. Yace ka shedin ku da kagaggin abubuwa, sabbin abubuwa a cikin addini. Ka shedin kuma ana hattara ku da bid'a. Yace fa inna kulla muhdathatin bid'a, kaji abin ya yi ce don duk kirkirarren abu a addini bid'a ne. Wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Ba sai ka je ga wani babban malam babba ba, wanga ko yan islamiyya, yan matakin primary level, yan matsayin primary ga ilimi, ana karanta musu cikin Arba'unan Nawawi, suna karanta, yaro ma zai gaya ma kullum mu da satin bid'a, kullum bid'atin dalala, kullum dalalatin finnar. To ina za kana? Iyasi ya ce haka ne, kulla din kullu ce, kulliya ce, ba juz'iyya ba ce, haka din ne duk wani abu a addini bid'a ne. Ce kashe kashe cewa babu dalili akan shi, ba wani ga bid'a kaza ga kaza. Ka je ka dibi littafin shi Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam. Ka ji magana da ilimi shi al-limami, shi a gababi ne akai, amma ina Allah ya tsare mu.
To kaji abin da annabi shi muke nema, kowace biɗa bata ce. In kana son ka fita, bi shirya annabi da sahabbai ne. In ka suna magana wa Abubakar din ga da Umar da Usman, ai duri da duniya kaza, kai tabbatun su kai su suna cikin bola, suna cikin kwandon shara. Tabbatun wayan nan ka san abin da ake yi. Hadisai ba su goguwa, kaji matsalar. Sahabanci kuma an kare, ba a sake yi, su ɗin dai ne, ba a sake yi, an rufe. Ka gani, Allah madaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah madaukin sarki ya sauwaka. To kaga wannan mun ji dukkanin biɗa bata ce, kuma abin da zai fitar da mutum da fitintunun ƙarshen rayuwa shine biyar na manzon Allah. To babban matsala shine ranar tashin kiyama mutum ya bi tawagar manzon Allah, yana son ya sha tafkin Kausar don ya cire kishin ruwa, don ya tai aljanna salon alon, a tare shi, a kore shi. Babban matsala ke. To kuma koran nan da za a yi a hana ma mutane shan tafkin Kausar, al'umma annabi mu ummatul ijaba, yan biɗa za a wa haka nan a addini. Manzon Allah ya faɗa. Sai mu tsaya ga wannan hadisi. Maganganun magabata, maganganun sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina, to sai mu jira in mun zagayo jibi insha Allah. Mun ta turawa abin ba zai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas dan Malik, ruwayar Imam Ahmad dan Hanbal, kuma ruwaya ingantatta, hadisin ya cika sharuɗin da Imam Muslimu ke karɓa hadisi. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innahu unzilat alayya anifan sura, ya ce ɗazu an saukar min da wata sura. Yana gaya musu haka na Anas ya ce faqara bismillahir rahmanir rahim inna a'tayna kal kautsar, ya ce hatta abin nan hatta khatamaha. Anas ya ce har sai da ya kare ta kai ƙarshen ta gaba ɗaya. Yace to ga surar da an ka sauko min, inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Inna a'tayna kal kautsar, lalle mu inji Allah mun baka tafkin kausar. Don haka fasalli li rabbik wanhar, kai sallah don neman yardar ubangijinka, wanhar kuma kai suka, kai layya. Cikin wasu malamai suka ce ai ana nufi sallar idi ake nufi, ayi sallah kuma a yanka dabban layya. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wanda ke kushe ba yana son yana matsa ma nan ba, to shi zai zama shi an mai yankakken baya, in ya mutu an kare da matsala ta ba a sake ji ne. Kai kan ba yankakken baya gare ka ba, an baton ka har duniya ta tashi ba za a kare manzon Allah. Mai gani shi dan dangi ne, su suna da yawa, sun kai su kaza akwai kaza. Allah ya ce shi adda yankakken baya, ka bari ɗaya mu yi mai alama ranar Badar zai gane abin da ake yi. Kai kuma baka da yankakken baya, har yanzu kana ji sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To ka ji surar, bayan annabi ya karanta ya kai ƙarshe sai ya ce hal tadaruna mal kautsar, kun san menene kausar? Inna a'tayna kal kautsar. Ce musu kun san menene kausar? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce Allah da manzonsa su ne mafi sani. Qala huwa nahrun a'tanihi rabbi azza wa jalla fil janna, ya ce wani tafki ne a gidan aljanna wanda ubangiji na mai girma da buwaya ya bani. Wani tafki, ina ma'ana a aljanna, ma'ana asalin tafkin to yana ina? Yana aljanna. Kaji ɗaya in ga cewa ana raba, akwai tafkin Kausar ko, sannan akwai kuma Kausar na can cikin gidan aljanna ɗin. To wanga tafkin da annan waje, to ma'ana cikin aljanna yake, asali ne a aljanna yake. Daga indararo biyu na zinari da azurfa ruwan ke zubowa daga Jannatul Firdausi suna zuwa ga tafkin manzo Allah. Indararo biyu nan suka ta zuba zurururu, suna nan suna ta zurara. Yace to Allah bani asali ne a aljanna yake. Yace to wannan tafkin da Allah ya bani shi alaihi khairun kathirun, ya ce akwai alkhairi mai yawa ga wannan tafkin. Yace taridu alaihi ummati yawmal qiyama, al'ummata za su sha daga gare shi. In ka je a wata ruwaya ya faɗa, ya ce ruwa nai sun fi madara haske, sannan sun fi zuma zaƙi, sun fi turaren miski ƙamshi. Ya ce kuma yawan kohukan da ake shan ruwan kamar yawan taurarin sama ne. Amma a nan an takaita wannan ruwayar. Malamai suna fashin baki hadisi suka ce ma'anar yawan taurarin sama ba wai ana nufin daidai numbers ɗin da a taurarin sama in su miliyan nawa na su ne, Misali ne an ka buga ma don ka gano nuna wani ba sai ya jira wani ba, don taurari suna da ka daga kanka zaka gansu can, ba ka iya gane iyakarsu. To ana son a nuna ma ko hukka na da yawa, wani bai jiran wani, duk yawan mai an ba a cewa ne yi sauri ka sha ka ba kwatte da koyi ne kwasha, wani bai sha cikin kofin shi. Ka diba ka gani. Kuma yace kwasha shi la yazma'u abadan, kwasha daga tafki yace har abada zai sake jin kishin ruwa. Ko ka sha ruwa aljanna sai dai ka sha don ni'ima kawai, amma dai baka sake kishin ruwa har abadar abada. Da kasan ba a mutuwa aljanna, har abada ba a sake kishin ruwa. Ko manzon Allah ya gaskiya, tun bai rasu ba an gani. Ai kaga Ummu Aiman da ta yi hijira daga ina, Makka zuwa Madina, ita dai za ta bi manzon Allah. Mace fa, kana nan namiji saurayi jini a jika, wai ba ka bi manzon Allah don abokinka. Mace daga Makka zuwa Madina, Makka zuwa Madina kamar tahiyar nan ne Sokoto zuwa Kano. Ka san dai ko yanzu da an ka waye ga hanya ga mota ga garura, a ce ka taka ƙasa ka ce Kano aiki ne ko? Balle sama da shekara 1000 ka yi tafiya irin nan Sokoto zuwa Kano. Ka sani Allah kurar daji. Amma haka ta kamo hanya, tana tafiya ga zahi ga kishin ruwa ga menene, tafiya kawai take. Tace tana tafiya sai kawai ta ji kanta ana sako mata abu na taɓinta kamar guga da sanyi. Ko da ta ɗaga sai ta ga salka, ga guga kawai wasaki da ruwa daga sama, ga shi riƙe bai faɗo ba bai kaza. Ta ce sai ta jawo ɗai daidai ita kuma wasaki ya sauko ta sha, kuma shi kenan wasaki ya koma aljanna. Malam, ruwa ne daga aljanna, tafkin ne. Take gaya ma mutane ta ce wallahi tunda na sha ruwan nan har yau da nake muku magana ban sake jin kishin ruwa ba. Manzo Allah ya gaskiya. Ta ce tunda na sha har yau da nake magana ban sake shin, sai dai an kawo ruwa in kurba in sha haka kawai, amma ban jin kishin ruwa ne. Ka wannan mata ta ji daɗi malam, ta ji daɗi. Kaga wannan karama babba Allah bayyana gare ta saboda annabin take bi da gaske, kuma Allah ya isar da ita Madina lamun lafiya. Allah ya kare yarda da su. To annabi ya ce ko sha daga gare bai sake jin kishin ruwa. To amma dai a wannan ruwayar ba a kawo ba. A abin nan, okay, to gashi nan waya ta tare mi aniyatuhu adadul menene kawakib. Annabi ya ce yawan ko huka ne to yawan taurarin sama ne. Sai ya ce yuhtalajul abdu minhu, za a kore bawa daga wannan tafkin nawo bai sha. Fa aqulu ya rabb, ina ganin mala'iku suna kora, sai in ce ya Ubangiji, innahu min ummati, ce ai wannan da anka kora yana cikin al'ummata. Fa yuqalu li, sai Allah ya ce mini innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Sai Allah ya ce ai baka san abin da suka kirkiro ba addini bayan marasuwarka. Kaji matsalar kenan, wanda ke kirkira mutum ya mutu akan bid'a na cikin abin da ke sa mutum ya ki samun shan ruwan tafkin Kausar, kuma alama ce ta mutum zai shiga aljanna. Haka za a tashi kuma ranar kiyama da matsanancin kishin ruwa, matsanancin kishin ruwa, haka mutum zai tashi. Babu abin da mutane ke so ko fito kabari ruwa ɗaya ke so ya sha. Tun da an ka zara rayuwa shekaru aru aru da kai cikin kabari kana bida kawai, ina za ka samu ka sha ruwa? Duk ni'imar da mutum ji kabari za ka manta da kishin ruwa da komai, to amma ana tashi sai ka ji kawai kamar duk ruwa kawai kake so, ruwa kawai. To daga nan ne daɗa sai a yi tafki. To ana nan musulmai suna zuwa ratatatatatatatata, mala'iku na nan da bulallansu zagaye da tafkin Kausar. To sai su rinka korar wasu, ana ƙyale wasu na isa, wasu ana korar su. To nan ne manzo Allah sai ya ce Ubangiji al'umma ta. A ce ai baka san abin da suka kirkiro ba bayan ka da su babu ruwan su, bid'a su suke yi. Ka ji matsala. Wannan shi ne ko mu ce shi ne hadisin da za mu tsaya kan shi dangane da gargaɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna akan me bid'a. Za mu dasa aya nan. Gabar mu ta ƙarshe da mai bima ta ƙarshe ba ta samu shiga ba, maganganun sahabbai da sauran magabata na gari, tabi'ai, atba'u tabi'in da a'imma game da matsaloli na bid'a. To wannan shi abin da aka biyo mu bashi. Insha Allah za mu samu wani lokaci sai mu kawo maganganun wasu daga cikin sahabbai da su a'imma, a tabi'ai kai atba'u tabi'ina, irin su Maliku, irin su Abu Hanifa, irin su Shafi, irin su Ahmad, maganganun da suka yi dangane da illa da jan kunne, gargaɗin mutane dangane da bidiya a addini. Musulmi musulma, inda addini musulunci aka yi, a'a, ba a gidadanci, ba a mi aka za Ba wani ina yahi yawa, ba wani ina na tashi ni na ga ana yi. Kawai menene Allah ya ce ai, menene na annabi, menene na sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina da kuma al'a'imma. Shi ake don shi addini ba naka ba ne, ba na gidanku ba ne, ba na familin kuna, ba na zuri'a kata, ba na jihar kuta ba, ba na kowa ba ne, na Allah ne, kuma ya aiko jakada ne. In ka bi haka nan ka fita, in baka bi ba ka kun ciki. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.